A ya kwaisa. Ya kwaisa. Fito, zan yi magana da ke kafin na tafi kasuwa.
A an yi to Kasuwar za a je.
Eh. A bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ke kin ki riƙe maraicin ki. Tunda tsohon mu ya mutu, na yi na yi da ke ki fitar da mijin aure, ki fitar da mijin aure. Ke sai mai babban gida a Abuja da babban mota. Wallahi matsayin ki bai kai nan ba. Kina short. Ba ki duba kanki a Abuja ne? Irin ku ne ake kaiwa Abuja? Irin.
Salamu alaikum.
Eh, to yaya? An daidaita?
Ina aka daidaita ya?
To, gwangwama kenan.
Ba a daidaita ba. Na je na same shi. Ba yanda ban yi ba. Amma ya ƙi amincewa. Kai in takaita maka ɗaki na ma an tattara kayan gaba ki an fito su waje an sa wani.
Ai kin san sakamakon rashin albarka, rashin albarka. Yanda kika yi masa rashin albarka, kin ga shi ma ya miki rashin albarka. Ai in dai mace ba za ta yi haƙuri ta zauna a gidan miji ba, ta yi haƙuri da akwai, ta yi haƙuri da babu, to ai tana cikin mota wahala. Duk matsayinki da girmanki, kin kai wa manzon Allah ne? To manzon Allah ma an jarabce shi da yunwa, an jarabce shi da rashi, kuma ya yi haƙuri. Amma ku yayan zamani sai ku ce ku san haƙuri ba.
Ya haƙuri.
Wannan ya haƙuri, gaban baki na ce miki, sai in ci miki mutunci wallahi, sai in yi miki rashin albarka. Shikenan sai ku zauna, ke ita ta kaso, ke ba ki samu ba. Ita ta raina, ke ma ki raina. Shi za ku kuka yawa wallahi. Shi za kuka yawa ne da kamar ne da fiye wata gari.
Salamu alaikum.
Eh, dan gwari zo mana.
Barka dai.
Yawa.
Na ji ana yin magana farin ciki.
Wani farin ciki kuma?
Ba na ji ana magana mata ba.
Bakin ciki ne nan.
Menene bakin ciki? Kuma na ga mata kuma tana bakin ciki.
Wannan.
Mu a gurin mun ka ga da mata ranar farin ciki ne.
To
Dole sai a sha burkutu a sha daɗi. Amma ka ce gashi na ga ka tara kai mai kyau kuma kana bakin ciki menene?
Bari maka bayani dalla dalla. Ka san kai ba gwarin mutum sai an maka dalla dalla.
Wani dole ne.
Eh, ita wannan ita ce wadda tsoho ya mutu da ita da wannan ya ban mana.
Eh. Allah sarki.
Ka gane?
Zai dawo bashi kenan.
Eh, shi tsoho ya tafi.
Allah sarki.
Ka gane?
Eh.
So da haka wannan ita, ka gane? Wannan ita, ka gane? Ita ce babba a cikin mata da tsoho ya mutu ya ban mana. Wannan ita ce ƴar ƙaramar ciki.
Allah
Eh, ka ganta nan ƙarama amma tarin shekaru ne da ita. Kada ka ganta short, akwai shekaru da yawa akan ta ƙi ta aure.
Ni kuma
Ta ƙi ta aure, ita sai mai babban gida da babban mota a Abuja.
Ba matsala mu ba ma.
Eh, ita kuma wannan tare da kaɗan ta yi sakaci, mijinta sun samu saɓani, ta je gidan yanzu ta tarar ya sa wata a ɗakin.
Ba matsala, mu na mai soci ne.
Eh.
Za mu dawo da shi gidan mu ko muna da gona doya da mai kyau. Kuma na shekara ya zo an ce da sai ga samu kuɗi. Sai ko alaji ne aka yanka da ba aure ya dora ba.
To abin da nake so da ke.
Ko ya ka alaji ne a dai ai aure ya dora.
Allah ya karɓi musulunci. Abin da ya rage masa ciye-ciye irin nasu na gwarawa.
Sabidi dole sai an yanka alaji.
Wacce kake so, ƙaramar ko babbar?
Ya me zai ji wannan dogo, wannan dogo muna so mu.
To wannan fa.
Haba mama.
Subhanallah, subhanallah, Allah kiyaye. Me zan yi da mahaukaci? A rasa wanda za a haɗa ni da shi sai mahaukaci? A mahaukacin ma mai cin alade?
A'a.
Ba ma shi ma ya shiga ya dandana zai ce shi ma ba ma.
Wannan ba a duba ba yayi ba wallahi.
To yanzu abin da ai kun ba kwa san mahaukaci ko?
Gaskiya me za ta yi da shi?
A dan gwari su je su nemi mai hankali.
Allah baka mai hankali.
Eh.
Amma wole ba ka samu wanda zai kai ni ba.
Daidai da kai.
Ka je ba matsala.
Wai shi yaya kullum shi yaya sai aure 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 aure, in aka yi haƙuri Allah ne mai kawo.
Wallahi ko Allah zai kawo daidai da kai.
Haka kawai sai haɗa ka da wani mahaukaci, kin ga shiga mu shiga daga ciki. A Allah ne zai ba.